Batun abubuwan da ke faruwa a gida da ƙetare abubuwa ne waɗanda suke da ɗaukar hankali matuƙa gaya. To amma kuma lamari na shugabanci, musamman mu a nan haka, kamar yana da wata tasa da ta'ada wadda ta yi dacewa da irin yadda mu nan muke tafiyar da al'amuranmu. An shigo cikin wani yanayi na kusa da zahama na siyasa.
Haka.
Don haka ana jin yadda abubuwa suke wakana tsakanin shugabanni a matakai daban-daban da kuma yadda masu ruwa da tsaki a jam'iyyun siyasa ke ganin cewar tsuguni bata ƙare musu ba har sai sun kai ga cimma muradansu a siyasance. To amma kullum nakan yi wannan tambayar, baba. Ina fatan watakila wata rana an saka ta sha bamban da wadda ka saba bamu. Cewar a lokacin da su masu neman gurabe na siyasa na madafin iko, 'yan takarkaru kenan, da kuma jam'iyyunsu na siyasa ahalinsu ke faɗi tashi na ganin cewar bururrukansu sun cika.
Na madafin iko.
To shi kuma talaka wanda shi ne a haƙƙun tabbatar da cewar burukan waɗancan sun cika.
To shi na shi fa.
Tunda ai ƙarfe ɗaya baya amo.
Ƙwarai da gaske.
Sai ya haɗu da ƙarfe ɗan uwansa.
Bai taɓa yi ba.
Shi wani tanadi ike masa, ko wani tanadi ake taya shi ya yi don tabbatar da cewar shi ma nasa franchise ɗin, wato hajarsa, shi ma ya yi baje kolinta kuma kasuwa ta yi masa kyau ya kai ga ƙidayar riba shi ma wata rana.
Hajar shi. Yadda zai ƙirga ribarsa. Ƙirga riba. Ƙwarai da gaske.
Misali, wannan kadami da ake ciki na motsa jam'iyyun siyasa da kuma ganin cewa an ribato duk wanda ake ganin cewar yana da rana ko yana da farcen susa ko yana da wani irin motsi da zai iya yi wanda zai kawo wata alfanu ko wata nasara a cikin tafiyar, zawarcin sake a cikin jam'iyya mai mulki da kuma jam'iyyu na adawa.
Ƙwarai, ko zai iya yin wani abu. Yadda zai yi wanda zai taimaka. Nasara. Ƙwarai da gaske, na hamayya.
Dukkanin waɗannan abubuwan suna faruwa, talaka yana gani, to amma kuma wani lokacin sai talakan ya kasa mayyazewa kansa menene ya dace da shi.
Gaskiya ne. To abin da muke kallo a nan gurin, ni kullum dama na daɗe ina ganin lam'a a tafiyar demokradiyyar Najeriya. Saboda magana ta biyu da kika yi, shi wanda ake gwamnati dan shi, shi ya kamata ya ba da labarin irin nasarar da ya hango wa kansa a demokradiyya. Saboda babu abin da talaka zai ƙaras ya ce ya ji daɗi da an ji daɗin damban, sai inda ya tabbatar da cewa roman demokradiyya ya ɗisa a cikin harshen shi. Inda da aka rasa roman demokradiyya, demokradiyya ba shi take wa aiki ba. Actors ɗin demokradiyya ne waɗanda su ne masu juya akalar tafiyar demokradiyya ɗin suke shan kuruminsu. Kuma a tsari irin na demokradiyya, duk ƙasar da aka sani a duniya, kullum a yadda ake ɗaukar shugabanni kamar yadda ya kamata su kasance a matsayinsu na shugabanni, ya kasance ba al'umma ba ne bayan shugabannin, a shugabannin ya kamata su zama bayan al'umma. To amma mu in kika duba fatan na salo irin yadda muke tafiyar da demokradiyyar mu, al'umma su ne bayan shugabannin. Amma a manyan ƙasashe da suka yi shura a demokradiyya, shugabannin su ne bayan al'ummarsu. To kin ga nan gurin an samu abin da ake kira paradox, an samu akasi. Kuma idan aka tsaya aka duba duk wata shekara ko kuma duk lokacin da aka yi zaɓe, shugabanni sukan hau mumbari sai alkawari daban-daban: za mu ba ku shugabanci na gari, za mu ba ku duk wani abu da demokradiyya take tanada mu ba ku, amma sai kun zaɓe mu. Kowa in yi zo kaɗa kugensa akan mumbarin ziga kai da kirari irin na shago, ya ce sai ni wane jikan wane, wane mai kama da wane, wane mai kamala irin waccan, wane mai aƙilanci irin wannan, ku zaɓe ni, ni nake da abin da zan yi muku. Daga lokacin da kuka zaɓe shi, kirarin da ya zubar kai karewa ma abin takaici da ban tsoro, sai lokacin da ya riƙe Kadimi a hannunsa, Alkur'ani mai girma, ya rantsuwa da abin da ya imani zai zama mai gaskiya da rikon amana. Wata rana sai an wayi gari can baka an ba, sai ka ji an ce EFCC tana neman shi, ana zargin sa da wawurar kuɗi da suka kai biliyan kaza, da suka kai triliyan kaza. Ina ya aje alƙawuran da ya hau kan mumbari ya kirari irin na shago din ya kasa kai labari, shi kuma damban shagon ya kai shi ƙasa? To wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da muka rasa a demokradiyya, shugabanci na gari. A duk inda ake shugabanci, ya kasance wanda ake shugabanta ya zama shine ya shaida da kansa, ya ba da shaida cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Amma idan kwalliya ta kasa biyan kuɗin sabulu, to kashin ya game. Kuma a daidai lokacin da ake maganar tun karowar shekarar zaɓe, yanzu muna watan Janairu, muna 13 ga wata da shiga sabuwar shekara. Amma idan kika dubi yadda ɗaki ya ɗau harami, ƙasa ta yi ɗumi a tsakanin jam'iyyu, a tsakanin masu ruwa da tsaki, a tsakanin actors ɗin waɗanda suke filin dagar, za ki ga abubuwa tamkar ke kya ɗauka nan da 'yan satuttuka za a gudanar da zaɓen ƙasa.
Haka.
Kowa ƙoƙarin da yake, menene mafita daga ɓangaren shi, ya za in kai labari, ina zan jingina in kai labari, wani bango ne mai rauni wanda in na jingina in ya zaizaye da ni muka faɗi muka yi zubar gade, babu ba za a sake jin amona ba.
Ina romo yake?
Ina romo yake, a ina zan koma? Kin ga batun maganar a tuna da talaka wanda da shi da basassa ake rawa. Duk wani wanda ya zama an ce masa shugaba, ko an ce masa gwamna, ko an ce masa shugaban kasa, ko an ce masa sanata wane, ko an ce masa dan majalisar wakilai wane, ko an ce masa dan majalisar jiha wane, ko an ce masa shugaban karamar hukuma wane, yana rawa da baza a tsakiyar dandali, masu kallo na kallon shi, ba bazarsa ba ce. Ya kamata ku sani, ku ɗin ku ne bazar ku ci, ku al'ummar waɗanda kuka jefa ƙuri'a. Da ba dan irin goyon bayan da kuka bashi ba, ko da me ya amfani dan ya hura hancin shi, hancin shi a rufe zai dawo ma, ba zai rufe gudu ba. Kuma waɗannan abubuwa ne waɗanda suke nuna yanayin yadda demokradiyya take. Duniya tana kallon salon yadda muke tafiyar da harkokin demokradiyya. Zaka ji an ce shugabawa ne ya yi bura'a ya koma jam'iyya kaza, wani ya koma jam'iyya mai mulki, wani ya koma jam'iyyarsa, wani zai koma wata jam'iyya. Kuma dama duk lokacin da aka ce kakar zaɓe ta matso, ɗabi'ar ƙasar nan ce, ba bakon abu ba ne ba. Kuma ko lokacin da aka yi manyan jam'iyyu, lokacin da jam'iyya mai mulki a da shekarun baya, jam'iyyar PDP, wanda ita ce ta daɗe da kambun zama ruling party, jam'iyya mai mulki wadda a cikin Afirka ma ana mata kirari the biggest party in Africa, jam'iyya mafi girman tasiri a cikin Afirka, har akwai lokacin da suka yi wa kansu kiyasi, shekaru nawa ne suka ce za su yi suna dama da wasu da moɗa, za ki iya tunawa?
Kamar 100 aka ce.
To an waye gari abin bai kasance haka ba. To a wannan lokacin in kana jam'iyya mai mulki, in kaga ka bar jam'iyya mai mulki, to ba ƙaramin matsala ba ce ba. Kuma aka riƙa samun kwararowa daga jam'iyyun hamayya zuwa jam'iyya mai mulki a wannan lokaci, sanda PDP tana shurata a wannan lokaci. To kuma aka waye gari ana samun ciwon yar masu, yanzu jam'iyyar APC ludayinta yana kan ɗau. Tunda in kika duba kusan gwamnoni nawa ne suke a cikin jam'iyyar APC a yanzu mai mulki? Sun kai kusan 29. To kin ga idan kika duba yadda demokradiyya take, shi yasa ai waɗansu suke kallon abin cewa wai Najeriya kamar drifting take zuwa one party state, tana gangarowa a matsayin ƙasa ɗaya wadda jam'iyya guda ɗaya take shura. Saboda in kika dubi jihohi 36 har da Abuja, idan kika ɗauki gwamnoni da suke cikin jam'iyyar APC ɗin a yanzu da waɗanda ya rage, kika raba su a tsakanin sauran jam'iyyu na hamayya, guda nawa suka rage? Kuma wannan wani abubuwa ne da yake sa mai tunani in yi lissafi sai ya ga cewa ai ratar tana da yawan gaske, wanda kuma yanzu ɗin ma a yadda ake haka ɗin, ana ta tsammanin wasu daga cikin gwamnoni masu mulki ɗin kafin a kai ga lokacin zaɓe za su iya canza sheka zuwa jam'iyyar APC. Abin da ake ganin kamar Najeriya tana nema ta koma ƙasa ɗaya mai jam'iyya ɗaya. Duk da dai akwai lokutan da wasu daga cikin jigajigan jam'iyyar APC ɗin, har da shugaban ƙasa, ya ce ba mu da wani shiri na mai da Najeriya one party state. Bola Tinubu wani lokaci ya yi magana yake cewa in wani daga ciki wata jam'iyya ya yarda ya dawo jam'iyyar APC, ƙofar mu a buɗe take, mu kuma ba za mu ce kar ku shigo ba. Ba mu ce mu a hukumance mun mai da Najeriya jam'iyya Ƙasa mai jam'iyya ɗaya, one party state. Wannan dama amfani ne da conventional wisdom na mutane suke ganin cewa a to tunda an tattara a guri ɗaya, daga lokacin da aka ce jam'iyyun hamayya sun bata sun narke, ya kasance jam'iyya mai mulki take faɗa aji, to ko kaki ko kaso, dole ne fahimtar ka ta karkata a matsayin to wace jam'iyya din ake. To amma abin da Tinubu ya taɓa faɗa kwanakin baya ce, a'a, ba mu ce kowa ya dawo jam'iyyar mu ba, ba mu kuma kira Najeriya a matsayin ƙasa da take da one party state ba, amma duk wanda ya niyya ya dawo jam'iyyar mu, to ƙofar mu a buɗe take. Shi yasa kike ganin ana samun abin da ake kira mass defection, ana ƙaura daga jam'iyya ta hamayya waɗansu daga cikin jam'iyyun, wani kuma ya koma daga wata jam'iyya ta hamayya ya sake cross carpeting, ya tsallake zuwa wata jam'iyya ta hamayya din. To haka abubuwa suke tattaruwa kuma suke dasa tunani a cikin mutane, shin wai demokradiyya idan ta kafa a doron bukatun waɗansu mutane, don kowa manufa ake ne nema, kuma duk wanda ya ce zai tashi daga jam'iyya kaza zuwa jam'iyya kaza, in an taru ana bidirin ya hakan ta faru, ra'ayin mutane yakan kasu, yakan rabu. Ana samun abin da ake kira discordant tunes, abubuwa mabambanta daga rayuwar al'umma. Wani ya ce, a to tunda haka ake a ƙasar, wanda ya shi ma ai bai laifi ba ta rasulu. To shi yasa zaki ji irin waɗannan abubuwan idan suna faruwa, zaki ga irin wannan drama ko wasan abin da ya kama da wasan kwaikwayo yana faruwa. Waɗansu su ce, a to ai idan sanatawa ne ya bar jam'iyya kaza ya koma jam'iyya kaza, to ai ana ganin bai laifi ba. Idan ana ganin gwamnawa ne ya bar jam'iyya kaza ya koma jam'iyya kaza, bai laifi ba. Idan ana ganin dan majalisar wakilai ne ya bar jam'iyya kaza ya koma jam'iyya kaza, bai laifi ba. In kika tattara gundarin ra'ayin al'umma, inda suke cin matsaya guri ɗaya ne, sai a ce a to ai kowa manufa yake, mafita yake nema, mafita yake nema. To mafitan nan ne da ne ake cewa ake nema. Abin da yake damuna a cikin zuciya, nake kwana da tunanin wata demokradiyya muke, mafita ta kan kashin kanshi ko kuma mafita ta al'ummar da ake kirarin ana jagoranta su da sunan demokradiyya? A nan definition ɗin ya cimma tura. To saboda haka in aka tsaya aka duba, sai an ga cewa da an yadda an karkata akan bukatun al'umma da bukatun ƙasa, dan duk inda aka ce national interest, buƙatar ƙasa, buƙatar al'umma ce. Menene matsalolin da yake damun ƙasa yanzu a yadda ake ciki a Najeriya? Akwai abubuwa da suke a ƙasa wanda su political actors ɗin nan, waɗanda su ne suke riƙe da kambun tafiyar da demokradiyya, su gane wani abu guda ɗaya: waɗanne abubuwa ne 'yan Najeriya har yanzu suke jira, suke buƙata a fannoni daban-daban wanda zai inganta rayuwarsu? Kuma in kana ɗan siyasa, daga lokacin da kake gwamna, daga lokacin da kake shugaban ƙasa, daga lokacin da kake majalisun dokoki, ko a matakin majalisun dokoki, a matsayin ku na masu yin doka wanda ake kira lawmakers, al'ummar ku su gan ku cewa ko da zaɓe ya karatu, ba magana yadda zaka koma kan kujerar mulki shine abin da ya dame ka ba, magana bukatu da suke ƙasa waɗanda suka shafi matsalolin al'umma su ya kamata ku kalla fiye da neman ka koma kan kujerarka. Amma tunda abin ya yi kama da buƙata ko kasuwar buƙata ko buƙatar ƙashin kai, to sai a bar farillan, sai a koma mustahabbi, ba sunna ba. To kin ga idan aka tsaya aka duba, za a ga cewa a tafiya irin wannan, shi mai jefa ƙuri'a kullum abin da yake zuciya na cike da expectation, yana cike da tsammanin abubuwa, saboda in ya kalli irin salon tsarin da aka ba aka yi kamfe wajen neman ya ba da goyon baya a yi masa gwamnati irin wadda take so, abin daga ƙarshe sai ya zama to ya sauya kala, ya sauya yanayi, ba abin da ake ciki ba kenan. To saboda haka in aka dubi irin tsarin yadda abubuwa suke tafiya, duk wanda ka samu da magoya bayansa, zaka je sun ce, ah to ai ban ga laifin sanata wane ba, ban ga laifin gwamna wane ba, ban ga laifin shugaba wane ba, saboda mafitar sai yake kallo. To tunda kuma prevailing trend ne, tsari ne wanda ake tafiya da shi a yayin da ake ciki, kowa ma in ya duba sai ya ga biri yayi kama da mutum ɗin, saboda kowa abin da yake ɗauka cewa mafita ake nema, amma bakin bai karkata akan al'ummar mu ne muke nema wa mafita ba. Ita kuma demokradiyya, kamar yadda aka santa a ko'ina a duniya inda ta ci gaba, shugabanni sukan bata dare domin su nemi makoma ga mutanensu, al'umma al'umma. Yanzu idan kika duba shugabannin Amurka da muke ba da misali, tun daga Washington zuwa Trump, duk wanda ya zama shugaban Amerika a shekaru a waɗannan shugabannin da aka yi 47.
Za ki ga cewa Amurka ita ce farko, America first. Idan aka ce America first, ana nufin America da America hunt. Ba wai mutum zai ce a'a shikenan na yi defecting na koma. Su ba ma za ki samu irin wannan defections din ba, ba sa yi, saboda abin da ya sa su abin da suke kallo, wanda duk ya tsaya a ƙarƙashin inuwar jam'iyya, aƙidar jam'iyya ce ta ɗaure shi da alƙawuran da yake wa al'umma, saboda babu abin da suke wa ibada a kai irin ibadar ideology, ibada ta aƙida. Sannan kuma za ki ga sun riƙe madafin ikon shekara da shekaru, wani ya daɗe yana ɗan majalisar dattijai. A nan muka ba da labarin Senator Towa, wanda tun yana ɗan shekaru 18 abin da ya kai 20 yana Senate, sai da Towa shekara 60, kusan 60 a Senate. Amma a duk tsawon waɗannan shekarun da aka yi aka kai aka kawo, cuta ajali ta kama Senator John Towa, ya ga ba zai tashi ba, sanda ya samu ciwon na brain tumor, sankarar ƙwaƙwalwa. Ya zo ya zauna, ya kira abokan tafiyar siyasarsa, ya kira abokansa, ya kira makotansa, ya kira 'ya'yansa guda biyu, ya ce ina so in bar musu wasiya. Na yi shekaru masu tarin yawa ina bautawa ƙasa ta Amurka a zaman da na yi a Senate, amma ina so ku zama shaida ban bar musu sisin kwabo irin na Amerika ba a matsayin gado, amma na yi alfahari zan bar duniya da wani gado da na ban musu. Na yi ban musu gadon na bautawa ƙasata, na nuna wa duniya da ƙasa ta cewa ni ɗan kishin ƙasa ne, ban hau kujerar mulki don in zama wani ba ko in tara kuɗi irin na wani. Ya ce to shine babban alfahari na. To yanzu ki duba irin demokradiyyar da ake yanzu, akwai wanda in ya gaya miki kuɗin da ya mallaka da sunan siyasar, hankalinka ba zai baka ba. Ko kuma wanda ya samu iko a matsayin appointee, ya zama wanda aka naɗa, yana jagorantar wata ma'aikata da sunan mukami da shugaba ya naɗa shi. Yanzu kada ko Godwin Emefiele, yanzu idan kika duba zargin da ake masa, har ba duniya ba zan daina ba da reference da Godwin Emefiele da irin su ba. A ce ana neman naira tiriliyan 6 a gurin ka kai kadai ka mallaki. Kuma sannan saboda Godwin Emefiele ya rena intelligence din yan Najeriya kan shi, wai har ma yake so da ya shiga takarar neman shugabancin ƙasar nan a wani lokaci, idan ba zan manta ba. To da ire-iren irin waɗannan abubuwa da suke ta fitowa, wani ana zargin sa da kuɗi kaza, ya wabce kuɗi kaza, ya yi wa tattalin arzikin ƙasa kwasar karan mahaukaciya, kuma in an tambaye shi ya ce demokradiyya shi ta bashi romo ya samu damar da yake ciki. A ina ka samu romanta? Ko dai ka ce ka shanye roman waɗanda ya kamata a ba su roman su sha. To saboda haka shi da babban abin da ake buƙata a yanayi irin na yanzu, duk da an shiga shekara ta 2026, kamata ya a ce an yi karatun ta nutsu, an yi waiwaye a tafiya. Masu riƙe na madafun iko ya kasance ba wai fafutukar in canja sheka in koma jam'iyya kaza, in koma in rabe da jam'iyya kaza, ko in ina fuskantar victimization, wani abu da nake ganin kamar zan iya fuskantar matsala in ina jam'iyya ta adawa, bari in koma jam'iyya mai mulki domin in samu soft land. Ba wanne ya kamata ya zama preoccupation ɗinsu bai zama shine abin da ya dame su. A'a, ya kasance cewa ai mu duba Najeriya, Najeriya tana fuskantar matsaloli na ƙalubale irin na tsaro, kuma matsalolin tsaron nan ya zama across the nation, kusan duk ƙasa ne, sai dai wani yanki ya fi wani yanki ta'azzarar matsalar da take faruwa. In daga arewacin Najeriya ka fito, ka kalli arewacin Najeriya da ibtila'in da ya faɗi arewa. In daga arewacin Najeriya ka fito, ka dubi kuma geopolitical zone ɗinka. Kamar yanzu in kika duba arewacin Najeriya, muna da gwamnatocin gwamnoni 19 a arewa. Sannan kuma sai ka dubi yanki da yanki da shiya da ake ita a cikin guda shida nan. Yanzu idan kika dubi arewa maso yamma, ki dubi matsalolin tsaro, ki dubi matsalolin rashin tafiyar harkokin noma, ki dubi matsalolin da ilimi ya fuskanta, ki dubi matsalolin da kasuwanci ya fuskanta saboda matsaloli irin na aikata ta'addanci. Mu kalli kuma me yake mai damu baya, mu kuma duba cewa wani irin manufofi ne za mu bujiro da su domin a tabbatar da cewa an samu irin cigaban da ake samu. Amma daga lokacin da muka shiga dambarwa ta tunanin ya za a yi mu koma gwamnati, to kin ga an riga a kashi ya game. Amma ƙoƙarin da za a yi shine dama koma gwamnati, tun da tsarin mulki ya fayyace wa'adin da shugaba zai akan karagar mulki, koma me ya faru sai an canja, da kai babu kai, system din yana nan, kuma dole ne a tafi da yadda aka tsara shi. To amma abin da ake so shine wani abu ne wanda yake ya cancanta a haƙo. Tattalin arzikin ƙasa yana da buƙatar a ce an inganta shi fiye da kima. Matsaloli irin na tsaro da suke fuskantar wasu yankuna, duk da ƙoƙarin da ake a yanzu din, ana ƙoƙari da jami'an tsaro suna ba da gudunmawa ƙwarai da gaske, Wajen daƙile wasu daga cikin, saboda inda ba ƙoƙarin jami'an tsaron da yanzu labarin ba haka yake ba. Nakan ja da maganganun waɗansu mutane waɗanda suke da son zuciya wajen hukuncinsu, suna ba da abin da ake kira hukuncin da bai dace ba. A'a, ai ba wani abu da ake musu, ai babu wani abu, ba wani ƙoƙari, ai lafiya da ka samu har bakin ka ya faɗa ita ce suka saka faɗa. In an musu adalci, su kansu suna iya bakin ƙoƙarin su. Shi yasa kullum idan muka zo magana akan jami'an tsaro waɗanda suke riƙe da bindiga ko suke riƙe da makami, gwamnati ta kalle su a matsayin ya kamata a yi musu gata. Na sha faɗa a cikin wannan shirin, jami'an tsaron mu, kama ga soja, kama ga 'yan sanda, kama da duk wanda yake riƙe da firearms, a yi ƙoƙarin ganin cewa an inganta rayuwarsa, a bashi welfare, a yi masa tsari na walwala wanda zai ci kansa zai da cewa a cikin tafiyar yana da muhimmanci, kuma wannan zai saka masa kishin ƙasa da ƙaunar ƙasa, ya aikinsa ki babu ƙaidi ba tare da zuciyarsa tana kiyasta masa cewa wahalar banza yake ba. To kin ga ire-iren irin waɗannan abubuwan da kuma samun musu da kayan aiki irin na zamani, tun da duniya yanzu maganar da ake, ko manyan ƙasashe da suke kera makaman nan, masu manya-manyan kamfanonin kera makamai, makaman da suke amfani da shi a ɗauka lokacin yaƙin duniya na ɗaya ko lokacin yaƙin duniya na biyu ko lokacin Korean War ko lokacin Vietnam War ko lokacin liberation struggles da ake na fafutukar neman yanci wanda jinin mutane ke kwarara, ba irin waɗannan makamai ake amfani da su ba yanzu. Makamai ne wanda zamani da zamani ya suke tafiya da su, wanda su ma jami'an tsaro a ko'ina a duniya suna da buƙatar wannan. In an yi wa namu hakan, to an ƙara musu abin da ake kira combat readiness, wannan ƙarin ɗamarar yaƙi. Sannan kuma in sun mutu a line of duty, kamar yadda na sha faɗa, za su tabbata cewa ba su mutu suna tunanin sun bar baya su cikin wahala ba. Daga lokacin da aka bullo da wani tsarin biyan haƙoƙinsu a kan lokaci daga bayan an tabbatar da sun mutu a filin daga sanda suke defending ɗin ƙasarsu, suke kare ƙasarsu daga abokan gaba, to wannan ne zai sa su riƙa tunanin cewa ko da na mutu a line of duty, a shi aiki irin na tsaro, aiki irin na riƙe makami, wanda duk yake yin shi ya san cewa akwai ranar da za ta iya ɓaci. Dole ya san da wannan. Yadda ka riƙe makami kana neman abokin gaba kana farautarsa, haka fafur abokin gaba da ke farautarka. To duk irin waɗannan abubuwan ya kamata a kalla. Menene economy na ƙasa? Menene tattalin arziki na ƙasa? Me yake shigowa a hannun mutane? Ya matsayin ma'aikata suke a ciki a Najeriya? Nan yajin aiki, gobe a su jebi ma'aikatan asibiti, gata ma'aikatan ina ne? In ka ji matsala kan a toshe wannan. Sannan kuma alƙawuran da zaka ji an zo an zauna a ce mun dubi matsalolin waɗanda suke da ƙorafi a wurare na ayyukansu, za mu duba. To an yi irin wannan agreement din, an sa hannu, an yi yarjejeniya, ba wai sa hannun ba ne, implementation ake duba, aiwatarwa, wani tsari za a ba aiwatar da duk irin waɗannan abubuwa, duk wasu bakuna masu korafi a rufe su. To haka demokradiyya take.
Kenan yanzu duk waɗannan abubuwan, shi talakan yanzu yadda ake 'yan siyasa suke fafutukar ganin sun kamo bakin zaren wacce za ta fice su, shi ma duk da tunjimin matsalolin da yake ganin cewar sun masa katutu a gabansa, ya kamata yake ƙoƙarin maido da hankalinsa jiki don sanin yaya tasa makomar za ta Shi ma ya kasance a ankare, ya zamto cewar tsakanin talaka mai katin zaɓe da 'yan siyasa masu neman madafun iko, ya zamto shi kamar kare min kallon biri ne Kallon ayaba.
Kwarai da gaske. da mai neman ina maka kallon ayaba. Haka yake
Kowa da mamorar da zai iya samarwa.
zai yake da ita Kwarai da gaske.
To ai shi kenan, za a zo wajen in Allah ya kai mu nan gaba kaɗan inda ranmu da lafiya. Wannan shekarar da ita ce za ta kasance ta kakar zawarcin ra'ayi da kuma magoya baya a cikin sabon tsarin zaɓuɓɓuka da za a shiga na shekarar 2027. Daga nan gida Najeriya, akwai taro da shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya tafi can Abu Dhabi, haɗaɗɗiyar Daular Larabawa.
United Arab Emirates.
E, taro ne na tattalin arziki na mako da za a gabatar wanda ya haɗar da masu ruwa da tsaki daga ƙasashen Larabawa da sauran ƙasashen duniya. Kuma wannan ba shine karo na farko da shugaba Bola Tinubu ya halarci Abu Dhabi ba.
No.
To amma cece kucin da ake yi a gida shine cewar kamar shugaban yana fifita ziyarce-ziyarce irin waɗannan na ƙasashen ƙetare da sunan ribato abokanan hudda masu zuba hannun jari Su zo Najeriya don zuba hannun jarinsu. To, sai wasu suke tambaya. Wai mai bara ta yi Bare bana.
bare bana?
Da aka je makamancin wannan taron a bara, tun gabanin shugaban ya dawo, ake shelar cewar ai an cimma yarjejeniya, an cimma matsaya, an samu maslaha tsakanin mahukuntan Najeriya da na Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa kan batun sahalewa jiragen saman Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa suke yin jigila a Najeriya.
Haka ne.
Haka ne? Sannan kuma a ba da wa 'yan Najeriya dama, a sakan musu mara su samu damar yin hudda ta shige da fice cikin Haɗaɗɗiyar Daular
Larabawa. Ta amfani da bizarsu.
In baka manta ba, tun a zamanin tsohon shugaban ƙasa marigayi Muhammadu Buhari aka saka haramci gaba da biza ga 'yan Najeriya zuwa Haɗaɗɗiyar Daular Ake ta munna munna sabon shugaban ya ƙasa ya zo, za a gyaro ta.
Larabawa. Da gaske.
To wai an gyaro ta?
To ai har yanzu dai magana ake, saboda duk inda aka ce an samu matsala tsakanin ƙasa da ƙasa, matuƙar ana da alaƙa ta diplomasiya, ɗaya daga cikin dalilan ƙulla huɗu diplomasiya shine kallon buƙatun juna, batun magana walwala, batun magana jigila tsakanin al'ummar wannan ƙasa da al'ummar ƙasa, batun magana cinikayya da ƙulla alaƙar diplomasiya, tattalin arzikin ƙasa na ɗaya daga cikin abin da yasa ake buɗe alaƙa tsakanin da ƙasa, shine ake samun ƙasa tana da diplomatic missions, waɗannan ofishi na jakadanci. Kuma ni batun investment ɗin nan da ake ta magana, wato DJ, na tsaya na yau abun kallon na tsanaki, abubuwan da muka ba da misali ɗazu da su a cikin gida, akwai internal dynamics, wasu abubuwa a gida, wasu alƙalma da ya kamata a kalla. Na yi magana batun tsaron nan. Yanzu duk investment ɗin da ake magana, za ki ga Najeriya tana da kwalamar ta kira Japan, ta kira Canada, ta kira Italy, ta kira Germany, ta kira America, ta kira Faransa, ta kira China da sauran manyan ƙasashe waɗanda suke da ƙarfin tattalin arzikin ƙasa su shigo cikin ƙasa su saka dukiyarsu domin a haɗa ƙarfi da ƙarfi. Babu wata ƙasa a duniya ita kaɗai tilo, duk irin ƙarfinta na tattalin arzikin ƙasa, da ba za ta iya huɗa da wata ƙasa ba, domin dole ne sai an samu jingina tsakanin bango da bango.
Yau da nan
cuɗe yin cuɗe ka. Duk duniya, har magana da nake yanzu, ko ita Amurka da tafi kowace ƙasa ƙarfin tattalin arzikin ƙasa, duk wannan abubuwan da Donald Trump yake, ya ki haram ya ki halatta fuskar diflomasiya, ya tsorata wancan shugaban ƙasa, ya firgita wannan ƙasa, ya yi wasu abubuwa da zai tsorata shugabanni kila don ya motsa jam'iyya, duk yana yi ne domin batu ne wanda yake da alaka da bukatun tattalin arzikin ƙasa. Kar ki rabe ɗaya, kar ki rage biyu. Duk waɗannan abubuwan da Trump yake batu ne na magana kasuwar buƙata ta fuskar economic interest. Kuma duk irin yadda aka ɗauko tsari irin na siyasa da alƙibla da manufofin Amurka duniya, garin muna fata na ƙarshe a gurin Amerikawa da shi shugaban Amerika shine magana ya za a Amerika ta samu economic leverage.
Yanzu ya za a yi Najeriya ta sami irin wannan makamancin economic leverage?
To abinda Najeriya za ta samu makamancin irin wannan, na farko dai Najeriya ƙasa ce wadda ake kiranta Giant of Africa, wato giwa ce a cikin Afirka. Kuma Allah ya sa muna da arziki, har gobe muna da arziki, muna da arzikin mai.
Har gobe ruwa na maganin
Ruwa na maganin dauɗa. To a mataki irin na kulla alakar diplomasiya, daga matakin farko ake farawa, kamar taka tsani ne irin na kuranga da ake faɗa. Daga mataki na farko ake taka na biyu, ake taka na uku, ƙarshe a je kokoluwar daga ita babu inda za a taka ɗaya gaba. Abubuwan da za a kalla a nan shine, to mu a cikin Afirka ɗin akwai abubuwa da kullum na kan tuna magana irin su Professor Ali Mazrui da irin su Frantz Fanon. Ai za ki ga kullum magana da suke, suka ce idan muna so mu samo wa da kanmu manufa da identity a matsayinmu na Africans, muna da al'adunmu, muna da ɗabi'unmu, muna da arzikinmu, muna da ma'adinanmu, muna da abubuwan da muka mallaka, da wasu daga cikinmu suna da black gold, abinda Ali Mazrui yake faɗa, muna da ɗanyen man fetur. Ya ce shugabanci a cikin Afirka abu ne da ya kamata a fara a kuma bijiro da manufa wadda take kallon Afirka a madubin Afirka, abinda shi Professor Ali Mazrui da Frantz Fanon gaba ɗaya suka kira shi Afrocentric foreign policy.
Kafin a kulla alaka da wata ƙasa a duniya, duk girman arzikinta, sai mun dubi continental level ɗinmu, a mataki irin na nahiyar mu, mai Afirka ta tsara 'yan Afirka. To da manufa ɗaya, kamar yadda su Professor Ali Mazrui ke faɗa, ta zama madubin da za mu riƙe mu nuna wa duniya cewa mu 'yan Afirka ne, ga irin arzikinmu, ga amfaninmu. Ya ce kuma ku tuna baya, ya ce colonialism ya muku illa, tsari irin na mulkin mallaka. Ya ce kuma da yamma wannan illa ɗin aka zo aka ba mu yanci, waɗansu Faransa ta rene su, wasu Portuguese suka rene su Portugal, wasu kuma Birtaniya ta rene su, wasu ma Belgium su rene su da sauransu. Akwai kuma ƙasashe a cikin Afirka waɗanda suka yi wa ƙasashe a cikin Afirka mulkin mallaka. Kalli Egypt, da ita da Birtaniya su suka yi wa Sudan mulkin mallaka. Mazrui yake cewa in har kullum tunaninmu shine sai dai a shimfiɗa mana tsari, a nuna tsarin yayi kama da tsarinmu, amma ƙarshe ba zai amfani tsarinmu ba, to ya ce kullum za mu dinga ci ba. Ya ce ta nan ne ake samun, bayan shi tsarin mulkin mallaka ya yi wa fati ya tafi, to sai su yi amfani da wannan hikimomi irin nasu, abinda Mazrui ya kira subterfuge, wato wasu abubuwa na kisisina, a yi amfani da su a shigo tsarin sake mulkin mallaka sabon salon da ya kama da na baya, abinda Mazrui ya kira neo-colonialism. To idan muka duba, sai ke cewa idan Afirka bata fito da wannan Afrocentric foreign policy din ba, manufar Afirka ta 'yan Afirka da masu arziki a cikin Afirka da masu ma'adinai, ya ce amma fa sai an samu abin da ake kira purposeful leadership, sai an samu shugabanci mai alƙibla, sai an samu credibility, an samu mutunci da irin yadda shugabanni suke nuna fikirar san al'ummarsu. Ya ce in kun ki ku so al'umma ku tun daga gida, to ba za ku ƙetare ku tafi duniya kuma ku samu gatan da kuka rasa daga gidanku ba. To kin ga in na duba abin da Mazrui yake faɗa, mu a ire-iren mu da gwamnatocin mu a matsayin irin na Najeriya, sai mun yi ƙoƙarin samarwa da kanmu shugabanci, purposeful leadership din da Ali Mazrui yake faɗa, wanda za mu tabbatar da cewa muna ƙaunar junanmu, da za mu fito da manufofi waɗanda za su amfani junanmu. Yanzu muka gama magana akan yadda ake hakilan canza sheka da yadda kowa ke neman mafita a gabanin tunkarowar zaɓe da za a yi ba da daɗewa ba. To kin ga daga lokacin da aka ce waɗanda ya kamata su zauna su yi nazari, su yi karatun tanutsin bullo da manufofin da za su ƙara mana kima a duniya, ba ka fito ka ce ai manufa kake nema a kanka ba. Ni na ɗauka za ka ce manufa kake nema a al'umma ka ba. Duk wanda ya taso kuma yaren ɗaya ne, ba wai canja yayi ba. Nawan ne suka fito suka ce manufa suke nema a al'umma din? Manufa suke nema a kansu. To idan Afirka a matsayinta na continent, na nahiya, idan a Najeriya a matsayinta na ƙasa wadda take da yawan al'umma, take da arziki, to dole ne sai an yi amfani da diplomasiya. Kuma diplomasiyan nan sai an yadda an yi aiki ga baki ɗaya da ƙasashe daban-daban waɗanda suke da bambancin yadda aka goya su a matsayin mulkin mallaka, su kalli kansu a matsayin in sun samu 'yanci, to ya kamata a ce suna da tunani guda ɗaya wanda shine zai zama alƙiblar da duniya za ta kalle mu a yawan al'ummarmu da irin arzikinmu da ma'adinanmu, mu abokan tafiya ne. Amma daga lokacin da duka ajiye wannan abun a gefe, ka shiga wasi-wasi da duniyar yawo yar yawo, kai kana kallon mafitar kana ƙasashen waje, kana kallon idan babu Amerika, idan babu Burtaniya, idan babu Faransa, idan babu Germany, in ba irin su Japan, Canada, Italy da sauransu, ba za ka iya samun ci gaba. Amma kuma ka san da hakan, me yasa waɗannan ƙasashen duk da muke ganin sun yi shura ta kowane fanni na tattalin arzikin ƙasa suke cewa Najeriya ba ƙashin yadda ba ce? Duk wani shugaba da ya kawo ziyara, ba tun yanzu ba, an yi a ba, idan ya tashi gabatar da jawabinsa, ko shugaba ko jakada na wata ƙasa, sai ya ce Najeriya da ƙasa ta partners in progress ne, abokan tafiya ne, ba ƙashin yadawa ba ne ba. In ku da ba mu da amfani, da waɗannan manyan ƙasashen ba su yi kwalaman nuna mallakar mu ba da arzikin mu ta hanyoyi na dabaru iri-iri, irin abin da Donald Trump yake so ya yi a yanzu, wanda kuma yake so ya faɗaɗa komarsa don ƙasarsa ta ci gaba. Ya kwana da sanin cewa duk ƙasar da bata riƙe kambunta na ƙarfin tattalin arzikin ƙasa ba, da girmanta sai ta yi losing status ɗinta, sai ta yadda matsayinta a matsayinta na great power ko babbar ƙasa ko super power, kuma me zaki kira ta. To ashe kenan idan mun san da hakan, to me zai hana shugabanninmu ba za su yi fine tuning, su juya, su kallo, su kalla Cewa ga abin da ya kamata a yi wanda shine yake riƙe ƙasashe na duniya suke da iko akan ƙasashe masu rauni. Mu in mun yi hakan, mu riƙe matsayin mu da identity din mu, babban abin da ya kamata mu yi dan al'umma ta kaunace mu a koda yaushe, mu yadda muna rawa da bazarsu, to mu ba da credible leadership, bari mu ba da shugabanci na gari, purposeful leadership, irin wanda shi Professor Ali Mazrui yake faɗa. To kin ga waɗannan abubuwan su ne hanyar da ni nake gani idan mun nema wa kanmu manufa, idan mun nuna fuskar mu, idan muka zama tsintsiya maɗaurin kiɗa, to duk inda muka je a external front, a wani dandali na duniya, za a kalle mu a matsayin dole sai an yi tafiya da mu.
Tashi kenan.